Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sufuri Osita Chidoka ya yi magana kan abin da ya faru tsakanin Nyesom Wike da sojoji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ministan sufuri Osita Chidoka ya yi magana kan abin da ya faru tsakanin Wike da kuma sojoji. Tsohon ministan ya buƙaci ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da ya nemi afuwa ga jami'an sojan da ya gaza a rikicin da ya faru. Hakan na cikin wani rubutu da Chidoka ya yi a shafinsa na Facebook a ranar Talata 11 ga watan Nuwamba na 2025. Rahotanni sun ce faɗan ya faru ne a wani fili da ke anguwar Gaduwa, inda aka ce filin na da alaka da tsohon hafsan rundunar sojan ruwa. Wike da jami'an FCDA sun ziyarci wurin domin dakatar da ginin da ya kira ba bisa ka'ida ba, inda ya sami jami'an soja a wurin. A wani faifan bidiyon da ya kare ɗaya shafukan sada zumunta, an nuna Wike cikin fushi yana cewa ko da hafsan sojan ruwa ne, dole ne ya bi doka. Jami'an sojan ya ce filin na tsohon hafsan soja ne kuma suna da izinin don kare shi, ba wai sun zo ne domin tada tarzoma ba. Lamarin ya janyo maganganu a kafafen sadarwa, inda wasu ke yabon sojan yayin da wasu ke nuna cewa Wike yana da iko kan abin da ya yi. Sai dai Chidoka ya ce duk wani jami'in tsaro yana wakiltar ikon shugaban kasa da gwamnatin tarayya, don haka ba daidai ba ne ya zage su a bainar jama'a. Ya bayyana cewa irin wannan hali yana raunana ginshikan mulkin dimokuraɗiyya, domin gwamnatin tana aiki ta hanyar doka da cibiyoyi, ba kai tsaye daga jami'an gwamnati ba. Chidoka ya ce jami'an DSS da ke rakiyar Nyesom Wike ya kamata su kwantar da hankali irin wannan lokuta, ba su kara rikicin ba. Ya bayyana lamarin a matsayin darasi ga shugabanci, yana mai cewa Wike ya rage darajar kujerarsa kuma dole ne ya nemi afuwa ga jami'an da abin ya shafa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.